أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah, kamar yadda muka yi alkawari makon da ya wuce cewa za mu ɗan kawo ƙarin bayanai game da karkasuwan masu karantarwa game da lamarin ƙungiya. Karkasuwar masu karantarwa game da lamari na ƙungiya. Amma kafin lokacin, bari mu je ga abin da muke farawa da shi, wanda shi ne a ma'auni da muke yi na siyasa da na addini. Bari mu fara da na siyasa. Ba wai za mu maimaita abin da muke faɗa ba ne game da ma'aunin siyasa. Yau za mu ɗauki magana ce ta taso waɗanda 'yan siyasa ne suka fara da ita, amma ba a nan jihar ba, a jihar Niger. Kamar yadda ya fito a labarai cewa daga yanzu ko kuma tun daga lokacin da labarin ya fito, gwamnatin jihar Niger ta sa doka cewa duk masallatan Juma'a, limaman masallatan Juma'a na jihar wajibi ne su gabatar da huɗubobin da za su yi a ranar Juma'a a masallatansu ga gwamnati ta yi nazari kafin su gabatar. Duk masallatai, duk limami, huɗubarsa tilas ne ya gabatar da ita ga gwamnatin jihar ta yi nazari, sannan ta ba shi izini ya gabatar. Wannan yunƙuri, in kun tuna can shekarun baya, an so a yi shi a wannan jiha, amma bai nasara ba. Ba ma a wannan jiha ba, a wasu jihohi da yawa an yi wannan yunƙuri na ganin cewa wai tilas a gabatar da huɗuban da mutum zai yi a rubuce ko limamin masallacin Juma'a zai yi a rubuce ga gwamnati ya nazari. Amma abubuwan ba su yi nasara ba. Ba mu san ko wannan na Niger ɗin zai yi nasara ko ba zai yi ba, domin a kamar yadda nake tsammani za su shigar da ƙara. Domin a tsarin mulkin Najeriya, kowa ɗan Najeriya yana da ikon ya bi duk addinin da yake so, addinin da ya zaɓa ma kansa, kuma ya yi kira zuwa ga addinin ba tare da tsangwama ba, ba tare da katsalanda ba. Wannan yana nan ƙarara a cikin dokokin kundin tsarin mulki na Najeriya. Ga kuma dokoki da yawa da suka ba mutum ‘yancin faɗin albarkacin baki. Daga sashe na 39 da sassa da suka biyo baya, cewa kowa yana da ‘yancin faɗin albarkacin bakinsa akan komai, matuƙar dai bai ci mutuncin wani ba, bai shiga haƙƙin wani ba. To ban san yadda aka yi har wannan gwamnati ta Niger ta ɓullo da wannan doka ba. Ba ta yi nazarin dokokin da ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ba ne, ko kuma dai kawai a nuna fin ƙarfi ne, eh? Ko karantse ne ga dokoki da kuma kundin tsarin mulkin Najeriya. Wani abu ne wanda yake zai wahalan aiwatarwa, gaskiyar magana, kuma zai zama tauye ‘yanci ne na addini.
Domin tsarin mulki ya baka ikon ka yi farfaganda na addininka, wato ka watsa addininka, ka yi kira zuwa ga addininka, kowane iri ne. To me kuma za ka ce sai ka yi nazari akan huɗuba da limamai za su gabatar? Kuma su waye ma za su yi nazari? Su waye za su yi nazari? Yawancin dai wanda suke cikin gwamnati su ba masu ilimin addini ba ne, ‘yan boko ne. Su waye za su yi nazari su ba da izini, ko me za a duba? Su waɗannan tambayoyi za su taso. Saboda haka ba na jin cewa wannan doka, ko da an fara amfani da ita, ba na jin za ta yi tsawon kwana. Don saboda wannan ‘yanci ne da haƙƙi na dukkan ɗan Najeriya ya yi addininsa wanda ya zaɓa, kuma ya yi kira zuwa ga addininsa. Wannan kowa yana da wannan ‘yancin. Amma daman waɗanda yawanci suke ingiza wannan magana ta cewa a riƙa sa ido ko kuma a riƙa tantance hudubobin da ake yi a masallatai, yawancinsu ‘yan ɗariƙa ne, ‘yan bidi'a ne yawanci suke wannan tunzura wannan abun. Saboda su daman su a wurinsu da'awa ba kawai ba da wurinsu, ba su sa da'awa a gaba ba, su kawai suna kira ne zuwa ga ɗariƙoƙinsu, ba sa zuwa ga kira zuwa ga musulunci, ba sa faɗan gaskiya, ba sa yin gargaɗi ga shugabanni na zalunci, ba sa yin wannan, duka wannan ba aiki ba su. Da su da shugabannin Kirista, duk su suke ingiza gwamnatoci cewa su fito da tsari, don saboda karantarwa ta addinin musulunci tana taɓa kowa, ba ta barin zalunci, ba ta barin kafirci, ba ta barin bid'a. To in ko za ka yi, in za ka yi da'awa da waɗannan abubuwa, dole ka taɓa mutane da yawa. Dole ka taɓa mutane da yawa. Tsumagiyar ka hanya ce, da'awa ta musulunci tsumagiyar ka hanya ce, ba wanda ta bari. Ta sharbi wancan, ta sharbi wancan, duk wanda bai yi ba daidai ba, za a yi magana kansa. To irin wannan ba sa so. Saboda haka sai su je su riƙa zuwa gwamnatoci, don saboda su ba su iya hana ba da hujja. Domin duk abin da ake addinin musulunci addini ne na hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kurum. To tunda ba su iya karewa da hujjoji ba, shikenan sai su yi amfani da ƙarfin gwamnati. Sai su biyo ta hannun masu mulki da 'yan siyasa da masu gwamnati, su riƙa zuga su suna cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Su kuma da yake su ɗin ma ba a bar su ba, su ce, eh, gara fa a sa ƙa'idoji, a sa sharuɗa, a yi nazari kafin, dole sai an ba da izini kafin a faɗi abin da za a faɗa a masallatai. Wannan kuma ba zai yiwu ba, insha Allah ba zai yiwu ba. Addinin musulunci addini ne na da'awa, ya ginu akan, ba ma addinin, duk annabawa gaba ɗaya abin da suka zo yi a duniya, me suka zo yi? Da'awa. Duk annabawa da'awa suka zo yi. Sun zo kira ne zuwa ga addinin musulunci, zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, kada haɗa shi da kowa, su yaƙi da zalunci, su yaƙi da kafirci, su yaƙi da bid'a, aikin su kenan. Kuma wannan shine aikin magabata, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'in da dukkan sauran magabata, aikin su kenan. Saboda haka bana jin wannan doka da aka gabatar a Niger za ta yi wani aiki. In ma ta yi, zai zama ɗan gajeren lokaci ne. Amma tabbata za su shigar da ƙara, su nemi haƙƙinsu da ‘yancinsu na yin addininsu, na kira zuwa ga addininsu, kamar yadda tsarin mulki da ke cikin tsarin mulkin, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa wannan ‘yanci. Mun fahimta ko? Sai mizanin mu na gaba shine mizanin addini. Mizanin addinin mu nan sananne ne, mun sha faɗa cewa musulmi yana da mizani na gane cewa wannan abu ibada ne ko ba ibada ba, wannan abu addini musulunci ne ko ba addinin musulunci ba. Me mizanin musulmi? Qur'ani, sunna, bisa fahimtar magabata. Qur'ani, sunna bisa fahimtar magabata. Ma'ana duk wanda zai kawo maka wani aiki ko wata magana ko wata aƙida, to sai ka ɗauke ta ka sa ta a faifai na wannan mizani. Me faifai shine Qur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. Idan ya shiga ciki ya zauna daidai, shikenan ya zama musulunci. Amma idan bai zauna daidai ba, ana kame kame, to ba musulunci ba. Mun fahimta ko? Kaga wannan mizani ne mai sauƙi wanda inda mutane za a yi riƙo da shi a dage a kansa, da ba a samu waɗansu abubuwa na shirme, na khuzabalat, na khurafat, na furka da suke shigo addinin musulunci. Da an huta. Addinin musulunci addini ne mai sauƙi, ba ka bi kowa ba, ba za ka bi komai ba sai abin da ya zo cikin Qur'ani da Sunna kurum. Amma yanzu mutane da yawa suna bin son zuciyar mutane, waɗansu mutane, ko malamansu, ko ƙungiyoyinsu, ko shehunansu, ko shugabanninsu. Sai addinin musulunci ya zama yana da wahala ga waɗansu. Yana da wahala saboda me? Saboda su suka kawo wahalu a kansu. Yanzu mu ɗauki misalin taron ɗaura aure. Kuma dai taron ɗaurin aure musulunci bai zo da shi ba. Manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, babu shi a cikin Qur'ani, babu shi a cikin sunna. Amma mutane suka ɗora kansu wannan nauyi. Suna kashe kuɗaɗe, suna shiga haɗari na tafiye-tafiye wajen ɗaurin aure, su yi kati, su rabar, a soyo goro, har aka kai ana gwaje-gwaje na lafiyan ango da amarya. Duk waɗannan abubuwan wasa a addinin musulunci ya sa ka kai. Ta suna wahal da kansu. Saboda haka duk wani abin da ka ga mutum yana shan wahalansa a addinin musulunci, to in ka bincika ka samu babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi. Kawai sun mutane da suka wahal da kansu da kansu, suka ƙirƙiro abubuwa suna yi, waɗanda malamansu ko shehunansu ko shugabannin ƙungiyoyinsu suka kallafa musu suna yi, amma babu shi addini. Saboda haka mizanin mu na addini kullum yana nan kamar yadda yake. Qur'ani, hadisi, bisa fahimtar magabata. In muka yi haka, duk wanda yake tafiya akan haka, to yana tafiya ne akan irin hanyar da manzon Allah ya ce a bi, a yi tafiya a kanta. Ita ce me? Manzon Allah ya ce, an tambaye shi an ce masa wacce hanya ce za ta kai musulmi ga tsira an lahira? Sai ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, abunda nake kai yau da nesa baina. Halas, ba daɗi ba ragi. Mun fahimta ko? Saboda Allah ya samu tabbata kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada mu bi son zuciyan kowa, ko min girmansa, ko min shehuntakansa, ko min malantakansa, ko waye shi. Mu shugabanmu wanda muke bi a makance ba lalube shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzon Allah bai zuwa Qur'ani ba, Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba, to mu ba ruwanmu da shi. An gane ko? To, insha Allah za mu ci gaba da bayanin da muka ce za mu yi akan makaranta ko kuma masu karantarwa, kashe-kashensu game da ƙungiya. Na farko dai mun sani cewa dukkan ƙungiyoyi bid'a ne. Wannan ba ja, saboda manzon Allah ne da kansa ya faɗa, ya ce iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Manzon Allah ce kowane fararren abu bid'a ne. Ƙungiyoyi fararrun abubuwa ne ko ba fararru ba? To haka bid'a ne ƙungiyoyi. Alhamdulillah ma kusan yanzu in kaga mutum yana cewa ƙungiya ba bid'a ba ne, sai dai jahili. Sai dai jahili. Amma mai ilimi ya san cewa ƙungiya bid'a ne, kuma dukkan malamai magabata sun tafi akan haka. Imam Malik, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Al-Qayyim, su Shatibi, su Ibn Abdul Barr, dukkan su sun tafi akan cewa ƙungiya bid'a ne, kuma haramun ne. Saboda haka duk wanda ka gana ce maka ƙungiya ba bid'a ba ne, yanzu ma ba sa faɗa ma yawanci sun yadda bid'a ne kawai, abin da suke dan cijewa kai turja kai su ce masu yin wannan bid'an ba za a kira su in bid'a ba, ko ba ka suke faɗa haka ba za a kira su in bid'a ba. Mutum yana bid'a ko ba za a kira shi ɗan bid'a ba.
To wa za ka kira dan bid'a? A suka faɗa mana wanda za ka kira dan bid'a. In dai har wanda yake yin bid'o'i shi ba za ka kira shi dan bid'a ba, to waye za ka kira dan bid'a? Wanda baya bid'a shi za ka kira dan bid'a? Ko hankali ba nake faɗa, hankali ma. A ce maka ga waɗansu mutane suna yin bid'o'i, su a ba za ka kira su yin bid'a ba. Waɗansu kuma suna yin bid'o'i amma su za ka kira su yin bid'a. Me yasa ka ware? Me yasa ka ware? In ka ce kuma sai an bi, dole ne a bi ka'idar tabdi'i, bid'antarwa, shurut da mawani da dawabit. Me yasa baka yi amfani da waɗannan shurut da dawabit akan su ɗan sufaye ba? Su ba su da yancin a yi masu haka. Ai ko kafirai ma, in mutum ya ce shi musulmi ne, aikin kafurci ko ba aqida ba, don yawanci sai su riƙa dogara kan cewa a'a, ai wanda bidarsa ta aqida ce shine za a yi bid'antar da shi. Amma babu wani magabaci ko ɗaya da ta faɗa haka cewa sai bid'a ka ta aqida ce za a ce maka dan bid'a. Babu wannan. Bid'a bid'a ce, ko tana shiga cikin aqida, tana shiga cikin ayyuka, tana shiga cikin maganganu. Duk in ka duba ta'arifin bid'a a kowane littafi za ka cewa bid'a tana shiga cikin aqwal wal af'al wal aqida duka. Saboda haka zaka iya zama dan bid'a ta aqida, zaka iya zama dan bid'a ta hanyar ayyukanka, zaka zama dan bid'a ta hanyar maganganunka. Wannan duk littafan da suka yi bayani akan bid'a sun kawo wannan bayani. An gane ko? Saboda haka akwai wannan Sheikhul Islam Al-Muhaddith Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Kowa ya san Nasiruddin Albani game da tsayawa kan sunna da hidima ga sunna da yaƙi da bid'a. Wannan shahararren abu ne ga kowa a duniyar musulmi da duniyar malamai. A cikin wata amsa da ya bayar game da wanda suke kawo a shubha akan cewa ba kowa ba ne, ba duk wanda yake bid'a ba ne zaka kira shi dan bid'a. Ga abin da yake cewa, bari in karanta ku ji hamsarsa. Yace laysa bidarura, domin an tambaye shi naka ce shin duk wanda yake aikata bid'a dan bid'a ne? Ko ba ita tambayar ba, duk wanda yake aikata bid'a zaka kira shi dan bid'a? Sai ce laysa bidarura an yakuna kullu man waqa fi bid'atin mubtadi'an. Yace ba lallai ne ya kasance cewa duk wanda ya aikata wata bid'a a kira shi dan bid'a ba. Kuna ji? Yace fattafariqu baina sahibil bid'a wal mubtadi yakmunu fi israr ash-shakhsi ala bid'atihi ba'da al-ilmi bi sihhatiha wa hujjati Allah 'alayha. Yace ana kiran mutum dan bid'a ne idan ya kasance cewa ya doge akan yin bid'a bayan ya san cewa bid'a ce. Kun gane bayan bambancin? Magana ita ce idan mutum ya wuta bid'a ba wai ya zama da ita al'adarsa ba, ya zama da ita kullum da kullum yake ba, wanda ba ka ce masa dan bid'a ba. Amma wanda yake dogiya kullum a cikin bid'a da yake, ya ce wannan za ka kira shi dan bid'a. Ji Sheikh Nasiruddin Albani, an gane ko? Yace faman waqa'a fi bid'atin an jahalin, duk wanda ya fada cikin wata bid'a bisa jahilci, bai sani ba, bai san bid'a bace, an gane ko? Aw khata'in, ko kuma bisa kuskure, ya kuskure yayi wata bid'a, an gane ko? Aw ta'awilin, ko kuma yayi tawili, saboda yana tawili kan wannan bid'ar da ya aikata, an gane ko? To la yasihu hukumu alaihi bil ibtida'i ibtida'an. Yace a daidai wannan lokacin ba ka iya kira su dan bid'a ba, saboda yayi bisa kuskure ko bisa jahilci ko bisa ta'awili. An gane ko? Za mu zo mu zan yi bayani akan tawili da ake da kawo ana. Yace baina ma yusirru ala al bid'ati wa yattakhidha manhajan yu'tabaru mubtadi'an. Yace amma duk wanda ya ɗauki bid'a ya doge akan ta yana yi, kuma ya ɗauke ta hanya ce ta rayuwarsa ta addini, to wannan za a kira shi dan bid'a. Mun fahimci wannan jama'a? Yawancin waɗanda suke goyon baya ko suke ɗaurewa 'yan ƙungiya gindi, za ka samu cewa suna cewa ai suna da tawili. Ko? Kamar yadda wanda ya ce in mutum ya yi bisa tawili ne ba za a kira shi dan bid'a ba. Amma tawilin wani iri? Ai tawili yana shiga abun da wani nassin da yake da ihtimal. Zai iya ɗaukan Abubuwa guda biyu nassi. An gane ko? Ga wani nassi ya zo zai iya ɗaukan hukunci guda biyu. Ka gane ko? Ko kuma hukuncinsa ba a fili yake za a gane ba. To wannan za ka samu mutane malamai suna tawili a kai, wannan ya ce shi kaza ya fahimta, wannan ya ce shi kaza ya fahimta. Amma duk wani hukunci, duk wata kadiya da ƙwararro aka ce ga matsayinta a nasi, to ba tawili a kai kuma. Saboda haka ƙungiya ba wani tawili a kanta. Saboda me? Manzo Allah ya faɗa ya ce iyyakum wa muhdathatul umur, na mun gargaɗi ku nisanci fararru abubuwa. Yace kuma fa inna kullu muhdathatin, dukkan fararru abubuwa akwai tokaci a nan, an ce banda kaza, banda ƙungiya, banda ɗariƙa. Yace kullu muhdathatin bid'a, kamar yadda kulliya na kullu bid'atin dalala daidai ne da wannan kullu muhdathatin bid'a. Kulliya saboda ka babu wani batun tawili, baka saka tawili akan abin da manzo kai da manzo Allah kai tawili. Manzo Allah ya ce kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Haka manzo Allah ya faɗa. Babu tawili, ba ka da tawili. In ka kawo tawili kai muridi ne, kana fito na fito ne da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah samu fahimta.
Ayoyi ma da dama wanda suka haramta ƙungiya.
Eh, a wannan kan ayoyi kan birjik birjik, ai ba su iyaka. Wannan ayoyin da suke cewa ta su bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, me tafarraqu ɗin nan? Kungiya ƙungiya, ku yi haɗi kanku akan addini, kada ku rarrabu. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah ya ce inna hadha sabili fattabi'uhu wa la tattabi'us subul. Subul ɗin nan me? Kungiyoyi. To wani tawili zaka yi akan wannan? Wani tawili zaka yi? Sai da son zuciya, amma ba tawili akan wannan. Ƙungiya bid'a ce muharrama, kuma duk wanda ya doge akan yinta, su kan sun doge akan yinta. Yanzu ƙungiyar Izala ta taɓa cewa ita yanzu ta rawar ƙungiya, suna sun doge akan ta, manhajin su ne, manhajin su ne, da shi suke bi, da suke da'awa, da shi suke kafafa, da shi suke gina masallatai, da shi suke duk akan ƙungiya ne, manhajin su ne. Shine shi ai shi yasa shi wanda ya ce, wanda ya ce a bainama man yusirru ala albid'ati wa yattakhidha manhajan, manhaja idan manhajin sa kenan, to wannan ya ce yu'tabar mubtadi'an, za a kira shi al bid'a. Sheikh Nasiruddin Albani, sai faɗa wanda yake ji, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce in zaka zaga ka zagi Sheikh Nasiru Albani, ba na faɗa ba, ga shi an kawo maka.
In za ka ce masa jahili ne, ka ce masa jahili.
Amma aka ce masa, in aka ce jahilci ne aka yi, sai ka ce ka danganta jahilci zuwa ga Nasiruddin Albani, zuwa su Imam Malik, zuwa su Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Su duk suka faɗi wannan. Ba wata ƙungiya wanda take wata bid'a ba, kuma za ka kira ƴan ƙungiya ƴan bid'a. Don me? Duk wanda ya laƙabi, ya ɗauki wani laƙabi ya sa wa kansa, to ba ya fita daga cikin Ahlus sunna. Domin Ahlus sunna, ai wancan karatun da muka yi muka ce Ahlus sunna ba su da laƙabi, ba su da laƙabi. Ahlus sunna wal jama'a ba su da laƙabi, su musulmi ne kurum, khalas. Huwa sammakum muslimina min qabl, ba su da laƙabi. Ana fahimta ko? Shi yasa ma akwai cin karatun baya da muka yi, wannan Ummu Salma, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya daidaita, tana cewa ala unabbi'ukum, ala inna nabiyyakum, tace ku saurara annabinku. Waye take nufi annabinku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qad bari'a, ya barranta, mimman farraqa dinahu, ga wanda ya farraka addininsa, wa hata zaba, yayi ƙungiya. Wannan da Allah ba karara ba ne yanzu. Eh, shine ma tace, sai ta karanta wannan aya don ta ƙarfafa maganar da ta yi. Tace innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Tace ai Allah da ya ce manzo Allah duk waɗanda suka rarraba kansu, suka bar addinin su, suka yi ƙungiya ƙungiya, baka tare da su. An gane ko? Wannan bayani in kana so yana cikin littafi Al-I'tisam na Shatibi. An baka sunan tabi, ba ra'ayinmu ba ne, ba maganar mu bace. An gane ko? Kuma za ka je wurin suna cewa ai ƙungiya, ai sai ana ƙungiyanci a ciki. Mun sha wannan bayanin. Wai sai ana ƙungiyancin ne haramun, ita ƙungiya ba laifi ba ne, ƙungiyanci ne laifi. Waye fa da haka? Ba wani magabacin da ya taɓa faɗa haka. Kai, saɓani haka ma magabata suka faɗa. Shi a Sheikh Al-Imam Albani, shi Nasiruddin Albani har wa yau, an gane ko, yana cewa ad-da'watu salafiyya, kira ta salafiyya, ma'ana salafiyya waɗanda ba sa danganta kansu ga kowa sai salaf, ba sa ɗaukar addini daga kowa sai salaf, su ne manzan Allah da sahabbai da magabata na ƙwarai. Ya ce a tuharibul hizbiyya, tana yaƙi da ƙungiyoyi. Da'awa ta gaskiya ta salafiyya tana yaƙi take da ƙungiyoyi. Yace bi kulli ashkaliya, duk wata irin ƙungiya, dukkan shakalolinta, izala ne, ɗariƙa ne, jundullahi ne, khawarij ne, shi'a ne, qadariyya, dukkan ƙungiyoyi, dukkan shakalolin su iri iri, nau'o'in su gaba ɗaya. Yace da'awa ta Ahlus sunna wal jama'a tana yaki da ita. An gane ko? Yace wannan yana cikin fatawar ulama al-akabir, in kana son ka duba shafi na 8 da 9. Kuma sannan ya ce, ya ƙara cewa innahu la yutasawwar an yakuna hunaka jama'atun aw hizbun biduni tahazzub. Yace ba zai yiwu a ce wai an samu kungiyanci ba ba tare da samun ƙungiya ba. Kaga dai kenan abin da yake zai kai ga haramu, shi mai kansa haramun ne. An gane ko? Wannan bayani ka je ka duba in kana so a cikin Silsilatul Huda wan Nur, wanda aka kawo maganganu da fatawoyi na shi Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah masa rahama. Saboda haka jama'a, batun ƙungiya, ƙungiya bid'a ce, wanda kuma ya doge akan yanta dan bid'a ne. Kuma ba mu muka kira su ba, magabata suka kira su haka. Duk wanda yake ba Ahlus sunna ba dan bid'a ne. Dama ai musulmi sun kasu gida biyu ne, da Ahlus sunna da ahlul bid'a, Ahlus sunna wal jama'a da ahlul bid'ah wal furqa. Gida biyu suka, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin littafin sa Ahlul jama'a, abin nan, Ahlus sunna wal furqa. Zaka ji zaka ga ya ce Ahlus sunna wal jama'a suna gefe guda, ahlul bid'ah wal furqa suna gefe guda. Ahlul bid'ah wal furqa ɗina nufin ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, ƙungiyoyi. An fahimta? To, don mu je kan ainihin samimin mawdu, shine batun malamai sun kasu gida uku game da sha'anin ƙungiya. Ina nufin waɗanda suke zamani da ƙungiyoyi. Amma mu sani tun da farko kafin ci gaba, kowane zamani akwai ƙungiyar da tafi zama haɗari a wannan zamani. An gane ko? Misali yanzu farko farkon zamanin musulunci, bayan manzala rasu da sahabbai zuwa ƙarshe ƙarshen khilafa, aka fara samun ƙungiyoyi da suka bullo a lokacin. Su wanne ne? Su kadariya, su jabariya, su kadariya, su murji'a, su shi'a, su khawarij. Ko nan suka fara bawa, daga baya sauran suka fito a hankali a hankali, har ma wasu ƙungiyoyi kala kala ba su birjik, kamar da manzon Allah fara ya ce za a samu ƙungiyoyi sama da 70. To ko za ka samu cewa za a wani yanki waɗansu ƙungiyoyin sun fi wanzuwa a wurin. Yanzu ƙungiyoyin da suke ƙasashen Larabawa babu su a nan. Ƙungiyoyin da suke ƙasashen Asiya, nahiyar Asiya, babu su a nan. Haka ƙungiyoyinmu da suke nan babu su a can. Kamar yanzu ƙungiyar Izala ba wanda ya santa kama a Malaysia ko a Indonesia ko a Iraq ko a Iran, ba wanda ya santa ita. Ba da ya santa ita. Kamar yadda su ma suna da ƙungiyoyi a can wanda a nan babu, ba su da membobi. Ba su da membobi. Saboda haka ƙungiyoyi da ɗariƙoƙi, mun ce ƙungiyoyi na hadda ɗariƙoƙi, domin duk ƙungiyoyi ne. Kowane zamani yana da ƙungiyoyin da suke addaban wannan zamani, suke zama tarkon kafa ga musulunci, ga fahimtar addini. In shekarun baya ƙungiyoyin da suka zama tarkon kafa ga addinin musulunci Su ne ƙungiyoyin sufaye. Sufaye da suka mamaye ƙasar nan, musamman faila. Yau ta mamaye ƙasar nan, zuwa ko ina ake yi, aka fito da bidiyoyi birjik ba iyaka, ciki har da wannan bidi'a ta maulidi. Ta bazu, amma da malamai suka tashi suka yi ta yaƙanta, aka ta yaƙanta, yanzu ta zama to sai suna. Yanzu banda maulidi ba wani abin da za ka gani shaida na alaman cewa akwai ƙungiyoyin sufaye. Maulidi ne kurum, ba wata alama ta sufanci sai maulidi. Shi yasa kaga suka yi tafi ba da ƙarfin su akan maulidi. Komai za su tattara duk hayanin da za su yi a shekara sai ran maulidi su nuna su, saboda ba su da wani abu kuma da za su nuna sai maulidi. Kun ga an ci ƙarfin su, an gane ko? To yanzu babban matsalar mu ita ce ƙungiya, ƙungiyoyin da suke danganta kansu ga musulunci. Saboda me? Mutane da yawa su ɗauka su ne sunna, alhali su ba sunna ba ne. Ƙungiya ba sunna bace. Sunna daban, ƙungiya daban. Sunna daban, ƙungiya daban. Saboda haka wannan dafi dole a cire mutane daga cikin zukatansu kan cewa wai ƙungiya ce sunna. Ba sunna bace. Sunna daban, ƙungiya daban. Sunna abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine sunna. Abinda wani ke kiro ba sunna bace. Komin girmansa, komin ko da mutane wanda suke mabiya sun fi kowa yawa, ba yawa ake dubawa ba. Ana duba wa yake kan daidai, wa yake kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi ake dubawa, ba yawan jama'a ba. An gane ko? Saboda haka babban matsalar mu a yau, kuma malam masu karantarwa dole ne su mai da hankalinsu a kai, musamman wanda suke ikirarin su koyar da sunna suke yi. Dole su mai da hankalinsu akan wannan. Dole sai an fidda mutane wannan guba da ke cikin zukatansu na ƙungiyanci da son ƙungiya da bin ƙungiya da ganin cewa ƙungiya daidai suke, ganin cewa ƙungiya ita ce sunna. In ba fitar da wannan ba, za a yi ta kange mutane daga fahimtar addinin musulunci. Ana fahimta? Saboda haka a kamar idan faɗa, malamai su masu karantarwa sun kasu gida uku. Akwai masu karantarwa amma suna cikin su ɗan ƙungiyar ne. Wayannan kan a adam ba aka zaci cewa za su fito su yi kwandamin ƙungiya ba, ko za ka zaci haka? Ba su ce ƙungiya ba da kyau ba, ba su faɗa ba. Ba su ce ƙungiya ba daidai ba ne, ba za su faɗa ba. Saboda me? Suna cikinta, suna cin moriyarta. Duk da cewa su ɗin ma ba su tsira daga makircin ƙungiya ba. Ƙungiyar da suke ciki ba sa tsira daga makircinta, don ƙungiya tana da makirci, ko ka bi ta ne ko ta maka makirci, musamman kana cikinta. An gane ko? Ai akwai makircin da kwana kwanan na gani a bidiyo wanda suka yi wane ne? Waye ne? Rigacikun ne ko menene? Eh, Sambo Rigacikun ko? Sunansa kenan? Bari ina jin akwai shi a bidiyo na, bari ku ji abin da shi yake faɗa. Ƙungiya ta yi masa. Shi faɗan ƙungiyar ne. Ɗan ƙungiyar ne, eh? Shi ne ma na biyu ko? Abun nan. Izala ko? Yawwa, ga tunan. Ku ji abin da yake cewa a ƙungiya ta yi masa. A muna zuwa, bari in buɗe data. Saboda haka su ƙungiyar ma kansu ba su tsira ba, ballantana wanda ba ya ƙungiya. Malaman da ba sa ƙungiya kan kuma kowa ya san sharrin da ake kulla musu. Musamman ma mu kan mun san sharrin da ake ta kullawa ga wannan da'awa. Mun sani, kuma mun ga cutarwar da suka yi ta yi da makirce-makircen da suka yi, duk mun sani. Ba wanda bai sani ba ana. Amma su nasu kan nasun ba malaman sun ma ba su tsira ba. Bari mu sa ku ji shi ɗan kaɗan shi wannan abin da yake faɗa, shi Rigacikun ne ko?
An ce zuwa ga Sheikh, ba ni na ce ma kaina Sheikh ba. Wato abin da ke rubuce a wasiƙar Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun Kaduna. Assalamu alaikum. A dakatar da kai
Na, kun ji ko? Kenan irin waɗannan abubuwa da yake faruwa a ƙungiyar shi yake sa waɗansu malaman da ke cikin ƙungiyar ba sa so su faɗi gaskiya, ba sa fitowa su ƙalubalanci abubuwan da ƙungiya take yi, ba sa fitowa. Saboda me? Za a yi ɗaukar mataki a kansu. To su waɗannan kashi na farko kenan na masu karantarwa. Su karantarwarsu gaba ɗaya ta dogara ne kan abin da ƙungiya take so da inda ta fuskanta, ba wai abin da sunnar Manzon Allah take buƙata ba. An gane ko? Waɗannan ba zuwa maganar su ake ba. Na biyu su ne waɗanda suke mukhalata da ƙungiyoyin. Malamai ne waɗanda suke malaman sunna, an gane ko? Ma'ana suna karantar da sunna, amma kuma saboda kwaɗayin cewa kowa ya fahimci sunna sukan je jikin su ‘yan ƙungiyan suna karantarwa a wuri. Ai kun san su ko? Malaman da suke zuwa jikin ƙungiyar ga su dai su suna ke karantarwa, kuma sun san cewa ƙungiyar nan ba addini ba ne, amma kuma suna raɓan su, su je su zauna da su, su yi lamura da su, domin muna kyautata musu zaton cewa suna fata za su fahimci sunna waɗannan mutanen su bar abin da suke yi. Mu abin da muke zata musu. Wannan irin malamai sun ƙunshi kamar su Sheikh Ja'far, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, da Sheikh Nas, da Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria. An gane ko? Waɗannan malamai ne wanda yake duk ƙasa da duniya an fahimci cewa an yadda cewa malamai ne na sunna masu karantar da sunna, amma kuma suna raɓan ƙungiya. Kamar yadda muke wasu fatan cewa suna raɓan su ne domin sun raɓe su ne domin su jawo hankalin su kan fahimtar sunna. Ba a yadda ko duk mai karantarwa ita ya karantar a ko'ina, ko a tsakanin kafirai ne, ko a tsakanin ƙungiyoyi ne, ko ƴan ɗarika ne, ko kirista ne, ko waye. Manzala sallallahu alaihi wasallam da ya fara da'awa a tsakanin musulmi ya fara da'awa ne? Ba a tsakanin kafirai ba ne zalla? Haka in dai kira ne zuwa da'awa ne, za ka je ko ina kai da'awa. Amma kuma wajibi ne a kanka matsayinka na mai da'awa ka faɗa wa wanda suke gaba ka gaskiya, ko ta shafe su. An gane ko? To irin waɗannan malamai ɗin ma za mu yawa daga cikin su wasu ɗin suna kwaɗayi ne na cewa ƙila waɗannan ƴan ƙungiyar su fahimci cewa ƙungiya ba addini ba ne, su barta su dawo kan sunna. Mu kyautata zaton da muke musu kenan. Amma kuma akwai wani lokaci ma suna tsoron makircin ɗin ƙungiyar. Suna tsoron makircin ƙungiyar. Suna faɗawa da bakinsu. Akwai wani bayani da malam ya yi game da makircin ƙungiya da suke yi ga malaman sunna da kuma irin barazana ko kuma irin tsoron makircin da marigayi Sheikh Ja'far ya ji daga jikin 'yan ƙungiya. An gane ko? Bari mu ɗan samu ji kaɗan makircin ƙungiya da kuma irin abin da ya faru tsakanin 'yan ƙungiyar da Sheikh Ja'far. Kafin nan ma akwai don malam ya fara yadda bayanin yadda ƙungiya ta nuna tsananin ƙiyayya a fili na ƙin wannan, na ƙin da'awar sunna a fili. Suka yi wannan wajen makirci, an kawo waɗansu littattafai akan araba har da suna masallacin nan a ciki, sai ƙungiya suka hana kawo. An gane ko? Bari mu ji abin da malam ke faɗa.
Ni ban ma san Larabawan masu zo ba, ban ma san
Wannan labari ne game da wasu Laraba da suka zo, aka kawo su nan wurin, Laraba daga Madina.
An je wasu masallatai su yi ziyara. Wasu ba kawo suna ba. Me yasa? Saboda ni ba ɗan ƙungiya ba ce. Kai bari kara maka. Akwai littattafai ma da aka kawo daga Kuwait. Littattafai na sunna. Aka kai wajen ƙungiyar su can, Gwallaga. Aka zo za a raba masallatai. Da aka zo za a sa suna wannan masallaci. Za a kawo. Sai wasu malamai suka ce, sam, ba za Kai masarkin gargajiya ziyara. Har sun yi wasu maganganun da aka yada a gidan rediyo ko ce kai. Maganar masu da da wasu ana rikodin sai wace ana ga mutawa da jama'a. A lokacin ƙungiyar Izala ce ta so ta shige shi ba tare da saninsa ba.
An ji wannan ko?
Abin da yasa na ce haka, ya Allah kar ka bar mu. A nan ƙasar mu aka ji suna wani sabon addini zan bar da matasa. Ba da sarki ne cewa shi ba ne kuma. Ya ce waƙa abun ba wayewa a ciki. Da za ka sa sunan wannan masallacin. Ta hakan nan akwai maganganun da in ba lokacin sai ba na yi su yana ta da magana. Ina tuna ina da zurfin ciki akwai wasu abubuwan da na faɗa ku sha mamaki. Amma in ba lokacin sai ya ba na faɗa. Ta haka Abubakar, wannan abu da ka faɗa cewa malamai da su ya so sun yawa lillahi allazi la ilaha illa su a bakin kansu. Amma abin da gaskiya da maganar ka ɗaliban sun yi ta zuwa da wannan juma'a da wancan nan. To daga Katsina ne, Sokoto ne, Kano ne, daga duk ƙasashen ƙasa nan har ma wasu ɗalibai su tawaye. A lokacin sai nake suna cikin kawo ziyara. Da kuma na ce su zo daura, na ce wani ɗan daura ake yi. Ashe haka ne akwai malamai da su iya su zo, wallahi tallahi ba su na ɗaukar daura ne. Da ɗaliban wani na Madina sun zo hutu suke shiga musamman akwai malamai da suka zo. Haka nan in ba kawo su nan ba kan ke mamaki sharri ne da makirci da ƙungiya da ƙungiyanci Allah kuma raba mu da ƙungiya. Yanzu dubi abin da ya faɗa musu a wannan karo. Ƙungiyanci Allah kuma ya raba mu da ƙungiya da ƙungiyanci.
Na'am, saboda lokaci za mu ɗan dakata a nan. Don a ciki a can gaba ya kawo labarin cewa shi Sheikh Jafar ya kawo masa ziyara. Kusan da Sheikh Jafar bai taɓa zuwa kan wannan membar ya karatu. Albani ya zo amma Sheikh Jafar bai hana, kuma ƙungiya ce ta hana shi. Yace Sheikh Jafar ya kawo masa ziyara da daddare ƙarfe 12 da shi da iyalinsa. Shi malam ya shiga da shi har cikin ɗakin kwanciyarsa to gaisa. Abu da Sheikh Jafar ya ce masa, kar ka faɗa kowa cewa na zo. Saboda tsoron sharrin ƙungiya. Saboda tsoron sharrin ƙungiya ya ce kar ka faɗa kowa na zo. Haka ya sulale ya tafi. Ma'ana ƙungiya in kana cikin ta ta maka sharri, in baka cikin ta ma za ta maka sharri. Ba a jira daga sharrin ƙungiya saboda me? Duk abin da manzo Allah hana sai kaga sharri a ciki. Me Allah ya ce? A game da saba manzo Allah. Wal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Fitna. Duk abin da manzo Allah hana kai sai ka kafa fitina ta kullu a cikin ta. Gane ko? To wannan malamai na biyu kenan wanda ba sa cikin ƙungiya amma suna raban ƙungiya, su ba su tsira daga sharrin ta ba. Sannan kuma to na ƙarshe na uku su ne waɗanda suke gargaɗi game da ƙungiya. Wannan su ne malaman Allah. Waɗanda su gargaɗi game da ƙungiya, cewa ƙungiya bid'a ce kuma binta ba sunna ba ce, kuma ita ce sunna ba, a wayar da kan mutane, a ɗauko su, a ɗaga su da kan bin ƙungiyoyi zuwa kan addinin musulunci zuwa ga bin sunna. Waɗannan su ne kashi na uku na malamai, kuma su muke da su a ƙasar nan. Kuma yanzu aikin ne yake kansu a wayar da kan mutane game da haɗari na ƙungiya da ƙungiyanci. Mun fahimta ko? A tuka mu karkare, akwai wani ɗaya daga cikin masu karantarwa a nan wurin, na ji satin da ya wuce ne ya kawo magana na cewa ya kawo waɗansu abubuwa game da wannan majalisi, kuma abubuwan da ya kawo nan ƙarya ne. Abubuwan da ya faɗa ƙarya ne. Shi malami na kirki, malamin sunna, baya yin ƙarya don ya ƙarfafa maganarsa. In dai malamin sunna na gaskiya ne, baya yin ƙarya don ƙarfafa maganarsa. Baya yi. Waɗanne wani ƙarya ne? Na farko ya ce, malam bai taɓa cewa ɗan izala ba ahlus sunna ba ne, ko? Ya ce bai taɓa cewa ɗan izala ba ahlus sunna ba ne, ɗan bid'a ne. Da Allah ku da kuke zuwa wajen karatun nan, malam bai taɓa cewa ɗan izala ɗan bid'a ba ne? So nawa? Ba iyaka.
Kuma ko a karatun da muka sa a maganarsa da muka sa wanda yake muka sa wai ta anan zai ɗauki lokaci. Eh? Yana me?
Yana musu yana ci.
Ne na da shi ma a jikin nan.
Wancan satin ma ka sa.
Yawwa, wancan satin ba dai masu mutum ya so ya ji ya na sa wannan saboda lokaci ne shi yasa ban son sake sawa don zai ɗauki lokaci. Saboda haka cewa wai malam bai taɓa cewa ƴan abin nan ƴan izala ba ƴan ba ahlus sunna bane, ƴan biɗa bane, wannan ƙarya yayi wa malam. Malam bai taɓa ba haka yake ba. Malam ya tafi akan cewa su ba ahlus sunna bane. Kuma duk karatunsa malam tun da ya bada har zuwa yau ƙoƙari yake fidda su daga ƙungiya zuwa sunna. Kullum wa'azinsa kenan. Kun ga ƙarya ta ɗaya, ƙarya ta biyu da ya ce wai malam bai taɓa zaunar da ɗan bidiya akan wannan mimbarin ba. Wannan ma ƙarya ce. Ƙarya ce, duk wanda yake zuwa wannan karatun na san ƙarya ne. Ɗan shi'a bai zo ya zauna akan mimbarin nan ba. Ɗan ɗarika bai zo ya zauna akan mimbarin nan ba. Ɗan shehi ba ya zo nan ba, ya zo an yi muƙabala da shi ko bai zo ba? To me amfanin yin ƙaryar? Eh? Ɗan Boko Haram ma ya zo nan. Sheikh Muhammad Yusuf bai zo ya zauna nan yayi a wurin mimbarin ran Juma'a aka ba shi awa ɗaya yayi abu nan ba. ‘Yan da'awa su zo nan mimbarin ba. Sannan ka ce wai inda su wai shi na kafa wannan ne saboda yawan cewa ai inda su ba ahlus sunna bane da a bar malaman su zo su zauna kan mimbarin nan ba, irin su Fantami, irin su wai ne Mansur ne kuma ne na Yalwa san mari Musa Mansur Isa Yalwa ya kawo misali da su ai ɗan izala ne, amma malam ya bar su zauna, ya bar su a nan saboda su ahlus sunna ne. Ha, ba dan zuwa da sunna bane. Shi ba malam abin da yake tafiya kai shi cewa duk wanda ya zo ya ce zai yi bayani ko zai yi karatu ko zai yi wa'azi a nan za a ba shi dama, amma kuma za a ba kowa dama ya tambaya. Akan haka ake tafiya. Khalas. Ko shedan da ya ce in ya zo nan za a ba shi fili mun bari ya yi magana, amma kuma za mu yi masa tambaya. Haka muke tafiya. Eh? Khalas, zai ce ba da Iblis ma muna tambaya. In ga gama. An gane ko? A sa'an nan batun da ya yace yake cewa wai don kawai ana gaba da malaminka bai kamata kuma ka ce ba ka yi musu adalci. Ka ji wannan magana. Ka ji wannan magana. Yanzu tambayar anan ita ce, me yasa suke gaba da malamin naka? Tambayar kenan, me yasa suke gaba da malamin? A'a, ba wai saboda ba ya ƙungiya kai ba. Ba yana karantar sunna bane? Duk wani gaba da malam akan me yake gaba da shi ne? Ɗan ɗarikan da sauran ƴan bidiya ba saboda sunnan bane? To mai gaba da sunna, bari sa muku last abin nan, abin na ƙarshe na abin da ya faru tsakanin Bello Yabo da malam game da me? Game da batun cewa wai izala ba wai shine ba sa so, ba wai karatuttuka sa ne ba sa so ba, shine ba sa so. An gane ko?
Ai ya bari ko ga haka ba wanda ya bari ya bari wanda yake ai ai yan tsanani ai ya bari ko ga ai na maka uwarka uwar uwarka uwar wallahi ko ga yace ba su da wani suna a ce wannan ɗan sahabiya ai da kamar ana ya gano ba abin da nake karantarwa ne ba sa so ba, ni ne ba sa so. Wallahi ina gani ba abin da nake karantarwa ba, abin da nake faɗa ne ba, ina faɗa ne ba wai ba karantarwa ne ba sa so ba, ni ne ba sa so. Shi ne nake faɗa kana ba wa ku ce ina so ku zuci ba so Allah kana so ku zuci ba so wanda ya zo kana so ku ba so da karantar da ita.
Lokaci za mu zartar da abin nan, ya faɗi maganganu da yawa kan mutum wannan, amma a taƙaice ba zai yiwu a ce kana son ko ba ka son malami mai karantar da sunna kuma ka ce kana son karantarwarsa. Ta ƙarya ne ma. Ai dole ne in kana son sunnar Manzon Allah ka so mai watsa ta, mai karantar da ita, mai ƙarfafa ta. Kamar yadda in kana son musulunci dole ne ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka dole in kana son sunnar Manzon Allah ka so mai karantar da sunna. Wannan abu ne wanda yake ka'ida a fili, wanda duk mai hankali ya san haka ne lamarin yake. In wani baya son ka, sai a duba me yasa baya son ka. Shin kasuwanci ne da malam yake ba sa so? Gonan da yake da ita ne ba sa so? Me yasa ba sa son shi? Karantarwar da yake. Kuma duk wanda yake kin karantar da sunna ɗan bid'a ne. Ɗan bid'a ne. Don ɗan bid'a ne kawai suke kin malaman sunna. Malaman ɗan bid'a ne kawai suke kin malaman sunna. Duk mutumin da yake son sunnar Manzon Allah yana son malam. Mu me yasa muke son malam? Saboda karantar da sunna. Su me yasa suke kin malam? Saboda karantar da sunna. Kada kowa da dalilin sa.
Ya ki gidansu.
Ya ki bidan su, ya ki bid'a.
Yana ƙalubalantar abubuwan da suke
Yana kalubalantar abubuwan da suke na bid'a ba su da hujja, sai suka yi kiyayya da shi.
shi ne ke
Bai ko suka hujja. An fahimta ko? Magana ta ƙarshe ba kafin baka dama ita ce cewa da wai don kawai ana kin malaminka sai ka ƙi yin adalci gare su. Yanzu don Allah mun ji kana son a yi wa izala adalci, shi malam bai cancanci a masa adalci ba. Shi bai cancanci a masa adalci ba. Sai yan izala ne suka cancanci a masa adalci. Adalci bai za a yi musu, a ce abin da suke daidai ne? Don an ce musu abin da suke yi bid'a ne shine ya zama ba rashin adalci.
Adalci ma kawai.
Adalci da ke na ga saboda an faɗi sun suka kawo kansu wannan suna. Suka ce mu ‘yan kaza ne. Suka ki sunan da Allah ya sa musu. Ai musu adalci. Adalci ne ka ajiye abu a wurin zaman sa. Mutum ya kira kansa da wani suna, ka ba shi, ka lakaba masa wannan, ka lakana masa abin da ya kira kansa da shi. Me laifin ka ciki? Me rashin adalci a ciki? Malam da suka masa rashin adalci na kiyayya wanda babu hujja, ba dalili, ba na shari'a ba, kiyayya ta kiyayya ba ta shari'a ba.
Har ƙarshen rayuwa.
Har ƙarshen rayuwarsa suna bin da wannan kiyayya da sharri da makirci.
Sai sa bare magana a kan
Me yasa ba ka yi magana kan wannan? Makirci makirci da aka yi ta wannan, me yasa ka yi magana kan wannan? Sai ka yarda da su kenan ko? Sai karen farauta su ne ko? Su ba su da malamai ne? Su fito mana su faɗi abubuwan da aka ce faɗa akan su a nan ba daidai ba ne. Ai suna da malamai, har farfesoshi su fito su ce ƙungiya sunna ce ko addini ne, su suna da hujja. Ba su da ita, ba ka wasu fito su malam Abdullahi ya
Kaɗan daga cikin sharrin ƙungiya.
Kaɗan daga cikin shari'ar ƙungiya.
Ai abin da ya tabbatar, kaga Malam Yusuf Sambo daga ciko.
Malam Yusuf Zamar Ba.
Kaga an dakatar da shi a ƙungiya ne, ba dakatar da shi a musulunci. Kaga kenan musulunci da ƙungiya da da ce sai kulan da na ka ga wanda a ci har a musulunci a dakatar da shi. Amma duk kaga sai suka bar shi a musulunci, suka ce sun dakatar da shi a ƙungiya. Kuma wannan abin ya faru ne shi ma a wancan lokacin da ake makirci malam ɗin ai yana cikin masu makirci, kama shi kai Allah ya kama shi kai Allah ya.
To, ƙwarai da gaske a. Ai daman duk mai makirci sai wata ya same shi, ai kamar an ce bori ya ci boka ne ai. Ai duk wani mai shirin makirci wata sai makirci ya dawo kan shi, kai sai ya koma kan mashekiya. Eh, duk waɗannan suke makirci suka koyi gaskiya, wallahi kusa ido wata sai abubuwan duk makirci ya koma kansu. Ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Na'am. Amin. Kai, eh, gaya.
Malam, masu cewa sai an bi ka'ida kafin wanda ya zo baya ga kusan guda 10 wani abu.
An sai an bi ka'idoji kafin a ci. Eh, 10 sha.
Ana manta sati uku ba ai ka tattauna akan wannan an warware.
An warware su.
Sai an musu nasiha, sai an kiraye su, sai an musu ko duka an
Duk an yi musu. Shekara 30 da wannan yake yi ɗin nan ba da sai ake musu ba.
Sun doge a kai.
Sun ɗauke a kai, saboda haka ai bidiya ne kudu.
Kaga kenan sun tabbata da bid'a.
Eh, na malam ƙarshe, ka zama na ƙarshe.
Dangane da maganar Malam Abdullahi cewa an ce an dakatar da shi,
Malam Abdullahi, eh. An ce me?
an dakatar da shi
An Dakta Yusuf Rigacikun.
Laifin da ya yi ba hadisi ya taka ba, aya ya taka ba, ainihin tafiyar ƙungiyar ne ya zama.
Eh. Eh. Ya saba wata, eh. Ba wai ya saba wani abu hukunci na Allah ba. Eh.
Wani abu na biyu dangane da malaman da raba su
Eh.
Eh.
Wanda suke aji ne.
Wanda ake na biyu sai suke dan ijtima'i.
Suke itilaki da yan ƙungiya suke abin nan.
Eh.
Ka ba da misali kan cewa akwai Shek Malam Jafar, cewa ga abin da ya same shi ba ki ci da suka masa dangane da ƙoƙarin da ya yi ya zo wajen malam.
Bayan makircin suka masa. Alaƙar sannan, eh, alaƙar ta kasance.
Sannan shi ma kansa Albanin Zaria an masa irin wannan maki.
Shi ma ya faru gare shi. Sosai sosai.
Sannan akwai lokacin da malam ya tafi ya ratin Zaria ya samu wani malami ya suka gaisa.
Eh. Eh.
Sai ba sai mutum sai ya kama yara suna sai kuma da yake ne ke ba. Ya ce ni mun na je ko cikin sati na yi. An ce mun kai ba ruwan ka da ba kana fadawa da kowa ne ba ka ya ce to in gaskiya ka gaya mun kai ya gaya mun gashi.
Eh. Eh.
Sai malam ya ce masa ya masa ba zuwa ka gaya mun
Bayan ƴan ƙungiyar da suke wannan. Ƙwarai da gaske suna hana mutane zuwa nan.
sati sun yana so ya zo nan wallahi
Eh, sai su hana malamai na sunna zuwa nan, sai su ce ai malam ba shi da malaman sunna. Abin da suke yi kenan.
har malamin su wani dokta a nan wurin ya karanta da malam a Misau.
Eh.
Sannan ya karanta da malam a Kano.
Eh.
Har nan ya zo shi ma ya wannan kuma yana zuwa ya faɗa malam.
Allah sauke.
Malam ana abin da ke son mun fito da shi shine wannan shine idan mutum yana ganin kamar zai iya
Mutum yana ganin zai iya kare ƙungiya.
gyara, yana da wani yaudarar kansa.
Yana me?
Yana yaudarar kansa ne idan mutum yana ganin zai iya tilaki don ya kawo gyara gare wallahi yana yaudarar kansa.
Yana yaudarar kansa. Eh. Eh, a.
Ba zan manta ba, a nan mun wani malam ya taɓa wata magana. Duk wanda zai yi da'awa ne ta sunna ya ce kana sa wa yau insha Allah zai
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
wannan shi ne.
Allah sauke, eh, Allah sauke. Allah sauke. Insha Allah za mu dakata saboda ƙarancin lokaci gaskiya. Alhamdulillah nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، كما قلنا في الأيام الماضية أنه لا تجتمع السنة والبدعة إلا وتخرج إحداهما الأخرى، ولا يكون الإنسان مبتدعا وسنيا، إما أن يكون مبتدعا وإما أن يكون سنيا، لا يجتمعان فيه، فلا بد أن تخرج إحداهما الأخرى. هذا الكلام قاله الشيخ فوزان بن فوزان. ولذلك لا يحل لرجل مسلم أن يقول فلان صاحب السنة حتى يعلم منه أنه قد اجتمعت فيه خصال السنة كلها. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة، يأمرنا تبارك وتعالى أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا رسول أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، ليس بالضرورة أن يكون كل من وقع في بدعة مبتدعا، فالتفريق بين صاحب البدع والمبتدئ يكمن في إصرار الشخص على بدعته بعد العلم بصحتها وحجة الله عليها. فمن وقع في بدعة عن جهل أو خطأ أو تأويل لا يصح الحكم عليه بالابتداع ابتداء، بينما من يصر على البدعة ويتخذها منهجا يعتبر مبتدعا. هذا الكلام قاله الشيخ ناصر الدين الألباني رحمه الله. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين. اللهم أعزنا بعزة الإسلام، وأكرمنا بكرامة الإسلام. يا حي يا قيوم يا جبار في مطلقة يرحمكم.